Assalamu alaikum. To, ga yadda mutum zai yi verification na wato wannan exchanger sabuwa wadda wato ainihin aka lamunce mata da ta yi listing na Kodaw a cikin exchanger ta mai suna OKX. So ga yadda mutum zai yi verification nasu, yana nan kamar KYC kenan za mu ce. So abin da mutum zai yi shine in mutum ya shigo pejin abunsa kamar haka, bare ga wannan level 2 din ba, wannan level 2 din mutum ba zai gani ba, level 1 ɗin nan ne zai zamto. So mutum yana son zai yi verification din, abin da zai yi, mutum zai danna wannan dan wato ainihin greater da wanda ya saman nan, wannan wanda dan ya dan yi saman nan haka, wannan arrow ɗin nan mutum zai danna. Wato yana dannawa zai buɗo masa peji na biyu wadda za ku ga gashi nan sun rubuta verification. Mutum sai ya danna wurin, zai kawo shi nan na uku kuma. So a nan wurin verification nasu guda biyu ne. Akwai individual, wannan wato ainihin na mutum na ƙashin kai da kai, wannan kuma na kaman kamfani. Wato mutum yana da kamfani yana son zai rijistan exchange da kamfaninsa, to nan mutum zai shiga. So nan kuma mutum ba shi da kamfani, na mutum na ƙashin kansa da kansa yana son zai rijista. To yanzu bari mu shiga nan tunda mu ba mu da kamfani. So sai mu shiga na wannan individual account ɗin. Muna shiga, abin da za su fara tambayar mu shine nationality. Gashi nan sun saka mana Najeriya. So in mutum ba Najeriya yake ba, abin da zai yi shine zai danna wannan dan arrow nan din. Yana dannawa zai buɗo mata sunan ƙasashe. To a ciki sai mutum sai ya searching, ya dudduba a hankali, ya duba sunan ƙasarsa sai ya saka. In ya saka sunan ƙasan zai appearing a nan wurin kamar yadda Najeriya namu yayi. To mutum ya tabbatar da ya daidaita komai sai ya danna continue nan. Yana danna continue za su kawo shi peji na huɗu. A wannan pejin abin da suke tambaya a nan wurin shine sunan mutum a farko, sunan mahaifin mutum a nan. In ya zamto sunan da yake jikin ID card naka kana amfani da suna guda uku ne. So da haka so suna guda uku nan ka rubuta su a nan wurin, ka rubuta sunanka da kuma middle name naka, nan kuma sunan mahaifi. In kuma suna biyu mutum yake amfani da shi, nan ya saka sunansa, sunan mahaifi. Sai nan kuma wurin ID ɗin nan, nan wurin ID in mutum ya danna nan wurin zai buɗe masa bayanan wani kalan ID yake so. Kamar misali yanzu bari mu danna haka, muna dannawa gashi nan sun kawo mana ID card da suke karɓa. Wannan wato ainihin ɓangaren abin da ya shafi national ID card ne, wannan kuma driving license ne, wannan kuma passport ne. So duk wanda mutum yake da shi a nan wurin sai ya choosing. To bari mu choosing na wannan government issued card ɗin nan, wato national ID card kenan. Gashi nan mun saka, zai appearing a nan. In kuma wato driving license mutum yake, in ya danna zai gan shi a nan. In kuma passport ne, nan ma mutum ya danna zai gan shi a nan. Kamar yadda na faɗa, nan mutum ya tabbatar da ya cika sunan shi da yake cikin wannan ID card da zaka samu. So mutum ya tabbatar da ya cika shi. Sai kuma wannan ID number. Wannan ID number din shine NIN number, kamar masu amfani da takardar ɗan ƙasa a Najeriya, NIN number mutum na zai saka. In kuma driving license ne, shi ma akwai number sa wanda mutum zai saka. Haka masu amfani da passport su ma sun san cewa lalle yana da number, shi ma sai ya saka number. Mutum yana sakawa wannan wuri zai baka alaman da zai blue wanda zai baka daman ka danna submit. Mutum yana danna submit zai kawo shi wuri na page na biyar inda yana nuna maka cewa gashi nan kayi complete na verification naka. Yanzu abin da ya saura maka shine start photo verification. Wannan start photo verification din za su tambaye ka ne ka ɗauki hoton ID card naka gaba da baya. Na fata mutane sun fahimta. Za su tambaye ka ɗauki hoton ID card naka gaba da baya, wadda yanzu in ka danna nan wurin ka ce start ɗin nan zai kawo ka page kamar haka. So a nan wurin abin da mutum zai kan nan wannan wurin mobile phone ɗin nan, nan mutum zai danna. Yana dannawa, ga wadda suke amfani da browser, yana dannawa za su tambaye shi cewa ya yi allowing, ya ba da daman cewa wannan app ɗin ya samu access da browser sa saboda ya buɗe kyamaran shi, sai ya saka allowed. Don ya saka za su kai za su buɗe kyamaran wayanka ta gaba wadda za su baka daman da za ka ɗau hoton ID card naka ta gaba. Sannan daga baya za su ce maka ka saka ka yi scanning nashi ta bayansa. Bayan ka yi wannan za su tambayi mutum wato ainihin ya yi selfie. Kamar dai yadda dai muka yi verification na wato ainihin na Pi, yadda ake yin KYC na Pi da kuma yadda muka yi verification na Satoshi, to shi ma wannan ɗin haka yake. Za su tambaye ka wato ainihin za su ɗauke ka selfie. To mutum za su ɗan ba da wani round ne kamar ƙoyi a tsakiyar wayanka kamar haka, a tsakiyar wayanka haka. So mutum ya tabbatar da kansa a cikin iya nan ɗin nan, mutum ya tabbatar da kansa ya fito wurin, sannan ya kalli kyamaran wayansa ya tsaya, kar kuma ya tura wayan da ne daga ya yi nesa da wayan shi, sannan kuma kar ya matso kusa da wayan. Mutum ma zai dinga ganin za su dinga nuna maka in ka tura wayan ta yi gefe za su ce maka ka matso kusa, in ka matso da abun ya ɗan yawa za su ce maka ɗan tura wayan ka yayi nisa da yawa. To a nan mutum ya ɗan tsaya, za su yi scanning na abun. In scanning ɗin ya ƙi, Akwai wato manual. In auto ɗin yaki, akwai manual. Manual ɗin kuma mutum zai ga alamun wani abu a nan kamar na ɗaukan kyamara, na ɗaukan hoto. So in scanning nasun yaƙi, to mutum sai ya danna wannan wurin, zai ɗauki hotonsa. Ya ɗauki hotonka, abin da ya saura maka shine kawai ka jira mutum. Abun da nake so da mutane kuma da na manta ban faɗa mutane ba shine mutum ya tabbatar da ya samu wato ainihin network mai ƙarfi, don gaskiya abun yana buƙatar network mai ƙarfi don ya tafi yadda ake so ba tare da kana fuskantar matsala ko kuma yana delaying ko kuma yana mai da kai baya ba. Da haka da buƙatar a samu network mai ƙarfi. So in mutum ya yi wa'annan abubuwa, sai ya jira za su yi scanning na abun. Daga nan za su nuna masa cewa successful, ya riga da ya yi verification nashi. Sannan za su faɗa masa cewa za su yi wato ainihin verification nashi is under review. Za su yi review nashi daga nan zuwa kwana 3, wadda in sun riga da sun gama yin komai, za su turo maka, wadda za ka ga verification naka kai ma zai zamo wannan. Gashi nan za ka ga level 2, wadda in ka dawo pejin ka na app naka za ka ga ya zo, wato ainihin ka shiga level 2. So mutum yana completing wannan, you are good to go. Baka da matsala da wato ainihin abubuwanka, komai naka normal ya tafi, ba wani matsala insha Allah. So yadda dai ake verification na wato wannan sabuwar exchanger mai suna OKX, wato wadda za ta listing na wato ainihin Core DAO a cikin exchanger taron 17 ga wannan wata da misalin ƙarfe 6 insha Allah.